Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darussan da muke kawowa a cikin wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ine mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a wannan darussuka da muke gabatarwa na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi mai albarka na Arba'un Hadith, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na biyu, wadda kuma insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi farkon hadisi na uku a wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da dukkanin saƙonnin da za mu ji a cikin wannan hadisi. Kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun hadisin.
Abu Yasir ta fito.
Abu
الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. حديثي na uku daga baban Abdurrahman, Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi tare da mahaifinsa, ya ce, Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, An gina musulunci a kan ginshiƙai guda biyar. Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Na biyu, da tsayar da sallah. Na uku, da bayar da zakka. Na huɗu, da azumin watan Ramadan. Na biyar, da ziyartar ɗakin Allah domin aikin hajji. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Alhadisu salisu, hadisi na uku. An Abi Abdurrahman, daga baban Abdurrahman, Abdullahi bin Umara bin al-Khattab, Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda a gare shi tare da mahaifinsa. Ƙala, ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, Buniyar Islamu ala khamsin, an gina musulunci a kan ginshiƙai guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na ɗaya, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wa iqamis salati, na biyu, da tsayar da sallah. Wa ita'iz zakati, na uku, da bayar da zakka. Wa saumi Ramadana, na huɗu, da azumin watan Ramadan. Wa hajjil baiti, na biyar, da ziyartar ɗakin Allah domin aikin hajji. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Sai abubuwan da za mu koya daga wannan hadisi na uku. Na ɗaya, addinin Musulunci ya ƙunshi imani da ayyuka na gari. Don haka ayyuka zalla ba za su amfane ka ba idan babu imani. Haka kuma babu cikakken imani idan babu aiki. Don haka rukuni na farko a Musulunci Yana nuna imani, sauran rukunan kuma suna nuna aiki na gari. Na biyu, tsayar da sallah wajibi ne a musulunci. Abin da ake nufi da tsayar da sallah kuma shine yinta a kan lokacinta tare da kiyaye hukunce-hukuncenta, ba wai yin sallar kawai ba. Na uku, zakka wajibi ce a musulunci ga duk wanda ya cika sharuɗanta. Na huɗu, aikin hajji wajibi ne a musulunci ga wanda yake da ikon yinsa. Na biyar, azumin watan Ramadan wajibi ne a musulunci ga wanda ya wajaba a kansa.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk